Assalamu alaikum. An buɗe guraren duba motoci a manyan hanyoyin Saliyo a ƙoƙarin da ake na rage yaɗuwar cutar a ƙasar. Wani ɗan ƙuna baƙin wake da ake tsammanin ɗan Boko Haram ne ya tada bam ya kashe mutane 47 da raunata 70 a arewa maso gabashin Najeriya. A can Zambia kuma jama'a suna yi wa gawar tsohon shugaban ƙasar Michael Sata addu'o'i a karo na ƙarshe kafin binne shi gobe Talata idan Allah ya kai mu. Sai mu koma Najeriya, inda aka gurfanar da waɗanda ake zargi da laifin ɗana mummunan bam a wata tasha a watan Afrilu a babban birnin Abuja da ya kashe mutane 71. Daga ƙarshe, a Afirka ta Kudu 'yan sanda na binciken shugaban ƙasar Jacob Zuma kan zargin ya yi amfani da kuɗin haraji domin gyara gidansa da ke karkara. Salamu alaikum.